Ba a da ji ba ƙara.
Da wanda mun faɗi da wanda ba mu faɗi ba, da su matan Arewa kwanwa suna nan da sauran ƙungiyoyi duk waɗanda ba mu faɗi sunansu ba. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alheri. Babban kiran da naka so in yi amfani da wanga dama in yi a madadin taron mu na yau, da don Allah a yi ƙoƙari a miƙa saƙon mu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Don Allah irin wanga bikin ya zama cewa sun ɗauki nauyi, su ne za su dinga yi. Babban ma muhimmin sako da naka so in miƙa shine ya zama cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya san da cewa an yi implementing disability law na masu disability. Don Allah a cikin sababbin hukumomi da ya yi da mukaman da ya bada, ya zama cewa an sanya mutane masu buƙatu na musamman. Kuma wagga hukuma tamu wadda muka buƙata mu ga an samar da ita, wato board, saboda idan an ka samar da wannan hukumar, shi zai bada dama a kawar da matsaloli kashi 50 na masu disability daga cikin kashi 100. Muna roƙo kuma muna fatan Allah ya sa wanga rana ya zama sanadi da za a kawo ƙarshen wannan matsalar. Ina so in amfani da wanga dama, idan mun duba hijabin da yake jikina, orange kenan, yana magana akan 16 Day of Activism. Don Allah mutane su yi ƙoƙari su ga cewa sun cire ma rayuwarsu cin zarafin jinsi na mutane da kuma mutane masu buƙatu na musamman, ya zama cewa an jawo su ga jiki, an musu abin da ya kamata ga rayuwarsu don ganin cewa su ma sun cimma burin rayuwarsu. Allah ya saka wa kowa da alheri, muna godiya. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya kiyaye, muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Kuma da wahala ka ga ranar da ba ta zuwa makaranta. Allah.
Mai girma albarka, Allah ya yi muku albarka. Na gode Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya jarabce ni da wannan jaba, kuma jaba ce ta yi wa kowa. Bayan ita muka Allah ka mani hanya ga kuma Allah ya jarabce ni da slash. Na samu matsalar slash, amma Allah sai tsaya a wurin bakina. Ina godiya ga Allah da Allah ya kawo wannan rana, kuma Allah shi albarka, kuma Allah shi taimaka mana makaranta. Ina kira ga uwaye da kowa, kowa ya yi da wannan matsala. Allah baraka lahu fikum. Na gode ma Allah, Allah ya kara mana makaranta albarka. Allah shi albarka. Kuma na gode wannan kyauta da kuma. Amma na da iyali na godiya. Allah shi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje saboda lokaci na tafiya. Kamar yadda suka yi bayani, ni ma ina ɗaya daga cikin iyaye mata waɗanda ni ma ina da yaro na kuma kurma ne. Wallahi ni ban taɓa sanin da akwai makarantar kurame ba sai da abin ya same ni. To ba ni ɗaya ba, ire-iren mu suna da yawa. Waɗanda cikin gari uwaye da su kansu maga isa. Akwai waɗanda manciya ma suka yi da akwai ta, wasu ma basu ma san da akwai ta ba. To kuma makarantar ga tana da amfani fiye da aka tunani.
Saboda ni kaina a lokacin da yaro na ya zama kurma, dan ba kurma na haife shi ba, rashin lafiya ce. Na yi kuka, na yi kuka, saboda ina ganin cewa su kurame ba inda suka karewa sai wurin wanki da guga. Sai na yi tunanin ta yaya za a yi yaro na ya iya karatun ma da zai bauta ma Allah. Sai na gamu da wata baiwar Allah, malama wato Binta Namadi. Sai yana gaya mata ni ma ina da yaro kurma, ta ce kai shi makaranta. Yanzu labarin da ka gaya muku, shekara ta 9 yau, yanzu yana JS1. Sannan kuma yaron nan yana cikin na gaba-gaba daga cikin ƙoƙari cikin wannan makaranta. Wanda ni ma yanzu haka gaba ɗaya kusan ma in ce duk lamura na da su cikin wannan makaranta. Don Allah wanda kira da na kira ne nake yi ga iyaye da kuma maga'isa. Don Allah a dinga yi ana kulawa da irin waɗannan mutane. Sannan yanzu masu matsalar ta ƙwaƙwalwa, wani lokaci in na zo na ga suna assembly, za a ga wani kuwa yake, kuwa yake. Amma duk da haka nan yau da gobe, yau da gobe za a ga cewa wallahi ya fahimci wasu abubuwa kuma ya iya wasu abubuwa. Akwai bambanci tsakanin waɗanda suka zuwa makaranta da kuma waɗanda ba su zuwa makaranta. Sannan a taimaka mana don Allah waɗanda ba su zuwa makaranta, dan akwai wani uba yana da hali, ni na san shi. Na yi, na yi ya turo ɗiya ta zo makaranta, ya ƙiya, kuma ɗiyar tashi ba wata matsala yake sosai ba. Amma duk sanda za a kai sauran masu su lahiya makaranta sai ta kuka. In na ce don Allah ya kawo ta makaranta, sai ya ce, na ce kai ya bata komai, mu dai ya dai aminta, amma ya ƙiya. To akwai ire-iren su da yawa. Don Allah a taimaka a kula da wannan makaranta da kuma waɗannan yara. Na san ana yi a ɗan ƙara. Muna godiya dai, in na ci gaba ina ganin wurin hili bai isa ta, amma dai muna godiya da waɗanda suka zo mana wannan taro. A madadin mata mu masu ɗiya masu wannan lalura, don muna ƙoƙari fiye da kuka tunani. Da tarbiyya ta wa'annan yaran daban take da tarbiyya ta masu ji da kuma wa'anda adda abin ga. Wallahi sai ka yi kamar kana yi. Muna godiya. Wassalamu alaikum.
Masu buƙata ta musamman suna ƙarƙashin ma'aikatar mata da ƙananan yara da social development. Saboda haka wannan makaranta sun san mu, ƙarƙashin mu suke. Bariya ma sun san irin ayyukan da muka zo nan muka aiwatar tare da su da irin tallafin da muka rarraba musu iri-iri. Babu jinsin ɗin da ba a ba irin abin da yake amfani da shi ba, musamman makahi da kurame. An ba su sanduna, an ba su agogai wanda yake aiki da su, an ba su kekuna, an ba su kuma shaddodi da turame an rarraba. Kuma a yanzu haka muna nan cikin shirye-shirye. Kun san ranar ta musamman daga yau ta fara har zuwa 31 ga wata. Idan Allah ya ba mai girma gwamna dama muka samu approval, to kuma za mu sake jaddada muku wanga biki irin wanda muka saba yi. Kuma duk tallafin da ya kamata a bayar za a bayar, domin ita ma wannan gwamnati tana jin tana kuma son mutane masu buƙata ta musamman. A halin da ake ciki yanzu an ba da dama a samu wurin da za a buga, za a gina ma'aikatan, zan cewa training center na mutane masu buƙata ta musamman, wanda yake kuma a shirye yake da ginin da equip ɗin shi duk gaba ɗaya an ba da dama a yi. Muna kuma fatan wannan abun ya tabbata. Yanzu haka muna da wasu mutum 40 da an ka yaye. Akwai DSDP ta shirya ta yaye su domin mu sake ɗaukar wasu kuma a yi training ɗinsu. To a daidai akwai abubuwa ga su nan tsare-tsare waɗanda wannan ma'aikatar tamu za ta gaba ƙarƙashin ofishina na ni darakta ko mai kula da mutane masu buƙata ta musamman, mutane special people, my people, my people, mun gode.
Da Allah yaran nan a ɗan sai musu wani abu. Yanzu nan da Allah a bani account number a yi transfer na kuɗin nan domin ba sai mun taimaka dawo ba ne insha Allah. Allah ya saka da alheri. Rahmatullahi wa barakatuh. A jiya na baro Sokoto, yau ina bacci da safe yaro na ya same ni a ɗaki da yake kurma ne.
Sabi girl no dey too like talk. Animals dey in human form. Body man nobody like work, but you must hustle if you want job. E no finish dem wan fight us. If dem dey run, dem no fit catch up. I no dey form say I too like us. No come dey form say.
Haba, ya kamata ka ringa ɗan tada mutane kwana. Tun ɗazu ka yi shiru. The next in our agenda, I want to call the last person Last but not the least, I want him to represent or to speak on behalf of parents.
Da ɗalibai a cikin wannan makaranta. Don haka ba ƙaramin jin daɗi ba ne in ji me ake ciki. Domin ta haka za mu iya sanin me muke iya yi a matsayinmu na iyaye da kuma inda muke jagoranta. A cikin ƙasidar da Dean ya gabatar, ɗaya daga cikin SDG goal da ya ambata shine water, sanitation and hygiene, wanda kuma shine wanda nake jagoranci a wannan jiha. Saboda haka abin da zan ce ta ɓangaren aiki, duk abin da muke na aiki za mu yi ne a bisa tsari na gwamnati na doka. To a cikin tsare-tsarenmu, hakika muna da tanadi na samar da ruwan sha da tsaftar muhalli a makarantu da irin health centers. So za mu yi ƙoƙari insha Allahu 2024 mu ga cewa daga abin da muka sa a cikin budget mun ga abin da muka iya aiwatarwa a wannan makaranta. Na ji abin da take ciki, abin da muke samarwa borehole da latrine, wanda yake kuma duk suna da muhimmanci. Sai dai daga cikin jawabin wakiliyar kwamishina na ji ta faɗi za a yi borehole. To abin da zan ce ta ɓangaren su, ina neman su ba mu dama mu ba su shawarwari lokacin da za a yi borehole ɗin nan. Domin a Gusau muna da tarihi na geological formation na ko'ina a jihar Zamfara. Ba ko'ina ne za ka je ka yi hand pump yayi ba, ba ko'ina za ka je ka yi solar yayi ba. So ina fatan a tuntuɓe mu domin mu ba da kyakkyawar shawara guda don ganin an samar da ruwa wanda suke tabbatatti. Akwai abin da muke ce ma climate resilience. Yanzu akwai canjin yanayi. Inda kake borehole mita 50 ka samu ruwa, yanzu sai ka yi 100. So shine climate changes da ake ta magana suna samu. So muna fatan za a ba mu wannan dama. Daga ƙarshe, a madadin kaina, ina ba da gudunmawar kuɗi ₦50,000 ga wannan makaranta domin gudanar da ayyuka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Gwamnati ce wadda ta shigo ba da wasa ba, kowa ya sani. Gwamnati ce wadda ta ba ilimi a jihar Zamfara number two priority apart from security. Dr. Dauda Lawal, His Excellency, is committed. Mun gani? Yanzu haka shi Honorable Commissioner, Ministry of Education, Science and Technology, Malam Wadatau Shinkafi, yana Malam Wadatau Madawaki, sorry, costly mistake. Malam Wadatau Madawaki yana Rwanda saboda ƙara samu abubuwa na ilimi a jihar Zamfara. Mun yi murna, mun yi rawa, mun yi annashuwa da aka ce shine kwamishinan mu na ilimi a jihar Zamfara, saboda mun san cewa mutum ne jajirtacce wanda tun kafin ya zama kwamishina yake ta ba da gudunmuwa akai-akai game da harka ilimi na ƙananan yara da matasa a jihar Zamfara. Alhamdulillah, an yi jifa a idon makwarwa. Saboda waɗannan matsaloli da wannan makarantar ta lissafo akan tana so a taimaka mata, ina muku kyakkyawan albishir na cewa budget ɗin 2024 ya ƙunshi abubuwa da yawa da kuka yi lissafi a nan wurin. Kuma insha Allahu Rabbi, kafin shekara 2024 ta ƙare, za ku ga cewa an yi muku, an ba da waɗannan tallafi na kayayyakin aiki da kuke magana. Don ni ce director planning a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, kuma na san mun rubuta shi a ciki. Kuma ina kira ga shi principal, ranar Monday gobe Allah kai mu lafiya, ya zo nan ma'aikatar ilimi ya same ni domin mu ƙara tabbatar da abubuwan da aka sa da waɗanda ba a sa ba. Kuma insha Allahu Rabbi za mu sa, kuma za a je da shi har majalisa domin a yarda da su. Wani albishir na biyu shine wannan program na Agile da ya shigo, shi ma ƙarƙashin ma'aikatar ilimi yake. Kuma mu Allah ya ba mu yi muku leburanci domin a ga cewa aikin nan ya tafi yadda ya kamata, ƙarƙashin shi mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kuma wannan makaranta tana cikin makarantar da muka zaɓa da za a ba Medium grant, kuɗi za a ba SBMC na wannan makaranta domin su zartar da abubuwan da suke buƙata a ciki. Wanda ciki akwai borehole, insha Allah za ku gani, sannan akwai renovation, sannan akwai bayar da kujeri, sannan da kuma 'yan abubuwa da ba su wuce ƙarfin wannan envelope da za a ba wannan makaranta ba. Saboda haka ina muku albishir, insha Allahu Rabbi, wannan shekara ta 2024 za ta shigo da haske da albarka a cikin wannan makaranta ta special school. Malamai, in Allah ya ba a manta da ku ba a cikin budget. Sannan wannan ƙorafi da kuka yi na a baku special allowances ko special salary, in Allah ya da wannan sako zai kai ga honorable commissioner, kuma zai kai ga mai girma gwamna, kuma in Allah da na san mai girma gwamna ba zai yi ƙasa da gwiwa wurin ganin cewa an aiwatar da abin da kuke buƙata ba. Batun boarding school yana cikin abubuwan da muke so mu sa a cikin budget. To amma kusa ita boarding school har dai ga yara irin wa'annan sai an zauna ai mashi tsari mai kyau. Amma yana ciki abubuwan da ake ƙoƙari a yi, amma ban ce muku 2024 ba, amma insha Allahu Rabbi za a yi. Sannan akwai kuma special schools ake so a buɗe a waɗannan two senatorial zones, yadda waɗanda ke Gumi da suke zuwa suna neman admission, Anka, Mafara, shin Anka, Mafara, nan zone ɗin za su samu makarantar su tasu ta kansu. Sannan waɗancan na gefen Shinkafi, Birnin Magaji, Tsaura, su ma za su samu tasu kamar irin wannan ta jihar Gusau in Allah ya yarda. Da wannan nake cewa ni ma a kai ran kaina da iyalina zan ba da gudunmuwa ta 20,000 insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gloria, you want to say thank you? I want to say that. That's very good. Wannan kurma ce. Kuma daga primary section. Ga 'yan secondary school section, kuma za a yi sample da yaro biyar, kamar yadda aka yi sample da 'yan primary. Masha Allah. Masha Allah, wannan shine head boy, shi ma ya amfana da wannan. Na secondary section kenan. Saying thank you, thank you, thank you, thank you. We really appreciate this effort. So, idan an gama
Zan amfani da wanga dama ba da gaisuwa na ga 'yan uwana mata da kuma yayyena maza da uwayena nan wurin. A gaskiya wanga taron ta burge ni, saboda wanga yaran yara ne wanda ya kamata su samu cikakken kulawa ba ga tun daga uwayensu ba har mu ma kanmu al'umma muna da gudunmawa da za mu iya ba su. Saboda Allah ne ya yi su haka nan, ba don ba su so su ma su zama irinmu ba. Kuma gaskiya wanga taron da aka gayyace ni, na ji daɗi, na yi farin ciki, kuma ina ganin wanga taron ita ce taron da na halatta na farko. Don gaskiya ban taɓa samun damar zuwa ba, an sha a kai man gayyata due to some of my tight schedule. Akwai lokutan da za a gayyace ni ina da wasu ayyukoki, amma gaskiya na ji daɗi, kuma insha Allahu zan iyakacin ƙoƙari na in ga na ba da nawa gudunmawa a wanga makaranta. A madadina, Dr. Zainab Aliyu, Kilishin Galadiman Gusau, ina so in yi ma wanga makaranta albishir, zan ɗauki admission na yara mutum 25. Daga yanzu principal ka sa duk yaron da aka kawo a yi ta lissafi sai an kai 25 a kira ni, kuma zan aiko da kuɗin. Ba wai je a dawo ba. Kuma da nike nan na yi farin ciki saboda a duk lokacin da za ka yi aikin alheri, ka yi ƙoƙari ka ga kai ma ka samu wanda za su samu dama su ba da gudunmawa. Akwai aminiyata wanda shike ita ce director primary health care a can Abuja, Dr. Rukayya Wamako. Yanzu da nake nan wurin na kira ta kuma na gaya mata abin da yake faruwa. Da farko dai ta ce in isa mata da gaisuwanta ga uwayenta da 'yan uwanta na nan jihar Zamfara, duk da dai ita 'yar Sokoto ce amma Zamfara gida ne gare ta. Kuma ita ma ta ce in gaya muku tana muku albishir, ita ma a sa yara 25 za ta ba da kuɗin. Wanda in an kai totalin kuɗin ta kai jimillar 50,000.
Kuma ba wanga kaɗai ba, insha Allah akwai abubuwan da za mu kawo wanda ban so in faɗi, saboda in za ka alheri zuwa ka faɗi ga gaban mutane ka a ga kamar mun yi riya. Amma insha Allah wanga makarantar za ta samu tallafi daidai gudunmawa, saboda ita wancan tana da nata foundation na Wamakiya, ni ma ina da nawa foundation na Kilishin Galadima. Ubangiji Allah ya bada sa'a, kuma muna ma yaran nan fatan alheri, kuma muna roƙon gwamna da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, mun san ya saba yi, kuma don Allah ya ƙoƙari ya ba su cikakken kulawa, saboda yara ne wanda za mu yi alfahari da su in suka zama abin ƙwarai ga al'umma. Allah ya bada sa'a.
For Special Program, State Universal Basic Education Board, Director ya ce a faɗa muku saƙon ciyaman. Ciyaman ya ce yana gaishe ku, yana gaishe ku, yana gaishe ku. Farfesa Nasiru Anka na gaishe ku. Bai samu zuwa ba, ya so ya zo. Abin yana ransa, yanzu haka yana hanya, abin yana ransa. Ya ce a faɗa muku yana tare da ku. Yanzu haka na yi bidiyo na tura mishi, ya ce well done, yana tare da ku. Alhamdulillahi, ya ce a faɗa ma shugabannin wannan makaranta da al'ummar wannan makaranta, uwayen yara, akwai wani sabon shiri da yake tare da shi, shirin koya ma yara sana'o'i. Jama'a, ku taɓa ma Farfesa Nasiru Anka. Yana so a buɗe wurin koyon sana'o'i cikin wannan makaranta da makarantar Gumi Special School guda biyu. Yaro zai iya ɗinki, zai iya koyon yin keke, ko zai iya yin wata sana'a ko make up ko wani abu ko cake. Da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da muke so a wayi gari, idan kina da birthday, nan makarantar zaki zo a yi maki cake na birthday, ki saya kuma ki tafi da shi. Allah ka ba mu ikon yin haka. Sannan muna so a wayi gari idan kana buƙatar walda ko kana buƙatar a yi maka wani abu, za ka zo wannan makarantar ka saya kuma a yi maka kuma ka ji daɗi, ka yi appreciation. Mun yi magana da Darakta Malawali Ƙaura, a shirye muke da haɗin kan ciyaman a yi wannan Skills Acquisition Center, Vocational Training Center. Alhamdulillahi, na san baku da wannan masaniya, na gaya muku wannan abu albishir. Insha Allahu, da izinin Allah wannan abu zai tabbata. Sannan Ubangiji Allah shi mai da kowa lafiya. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Sai an jima.
Masha Allah, da Allah taɓa ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin iyawar Ubangiji da ƙudurarsa, a yau Allah ya ƙaddari mun samu halartar wannan taro, wanda rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 3 ga watan Disamba na kowace shekara don mu yi bikin wannan rana. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan rana ce rana da muke alfahari da ita, kuma rana abin murna a gare mu, mu masu buƙata ta musamman. Kamar yadda aka sani, wannan rana an keɓe ta ne kacokan don faɗakarwa ko tunatarwa ga mutane masu buƙata ta musamman, gwamnatota, hukumomi da masu ruwa da tsaki akan abubuwan da na shafi masu buƙata ta musamman, yanayin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin al'umma. Kasancewar wannan rana rana ce wadda ake tunatar da mutane. To, a duk inda muka samu kanmu, abinda ko da yaushe muke kira ga al'umma shine a turance abinda ake ce ma inclusiveness ko involvement, wato a Hausance, wato ba mu dama mu ba da tamu gudunmuwa a gefen gabatarwa na abubuwa na sha'anin ilimi a gwamnatance da sauransu. To, inda an da matsala a koda yaushe, idan Allah ya jarabci ɗaya daga cikinmu da cikin waɗannan jinsuna waɗanda ke da buƙata ta musamman, sai ga ana samun abin da ake ce ma bambanci ko fifiko a cikin al'umma, wanda mahi yawanci rashin ba da wannan damar, Allah ɗaya ya san irin baiwar da Allah ya ma wasu daga cikinmu masu wannan buƙata ta musamman, wanda idan aka ba su dama za su iya performing more than waɗanda a normal. Wannan damar ne ko da yaushe muke kira.
Banda cikin wannan, akwai kuma al'amura waɗanda ake yi ma mutane masu buƙata ta musamman na tozartarwa, da cewa idan wannan matsala ta shafi mutum, shi kenan an mayar da shi kawai bai da aiki sai yin bara. Wannan discrimination mafi yawanci akan same shi tun daga right from the immediate family, al'ummar da muke ciki da kuma gefen gwamnati. Ko da yaushe abin da muke kira shine a samar da ingantaccen ilimi ga mu masu buƙata ta musamman, kiwon lafiya, samar da sana'o'i ga waɗanda suke iya sana'a, da kuma samar da ayyukan yi ga waɗanda na yi karatu suka ƙare. Alhamdulillah, na san wannan gwamnati ƙarƙashin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, yana iyaka ƙoƙarin shi. Akwai tsare-tsare da shirye-shirye da suke da ƙudurin yi na ganin cewa an inganta rayuwa masu buƙata ta musamman. Ɗaya daga cikin wannan, ni shaida ne cewa under Ministry of Education an buƙaci mu masu buƙata ta musamman mu ba da sunaye na mutanenmu a kowace local government don a ga cewa an samar da sana'o'in hannu ga mutanenmu tare da sauran ɗaukacin al'umma, wanda mun daɗe da ba da waɗannan sunaye kuma har program ɗin ya fara. Muna godiya akan wannan. Har ila yau ina son yin amfani da wannan dama mu yi godiya ga dukan waɗanda aka gayyata a wannan wuri don su albarkaci wannan rana. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Har ila yau waɗanda suka ba da gudunmuwa tun daga Zakka da Waƙafi, International Rescue Committee, Jaiz Bank da IBTC da sauran waɗanda lokaci ba zai ba da damar ya ambata ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri. A yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah ya ƙaddari kowa ya isa gidansa lafiya. Allah ya kawo mana dawwammamen tsaro a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. And promote understanding about disability issue. All what we are calling when we find ourselves in this occasion is inclusiveness. Most at times, when in our society we face discrimination in the sense that, oh, I can say double discrimination. And that discrimination starts right from our immediate family, from the society where we live in, and from the government aspect. All what we are calling is, as we all know that we have National Commission for Persons with Disability. And after the passage of that bill, it was agreed that every appointment in any sector, there is supposed to be 10% allocated to people with disability. We know that this government, the present government, under the able leadership of Dr. Dauda Lawal Dare, they are trying by any means to say that there is inclusiveness in all aspects of the government parastatal. Out of that, just recently, we are asked to submit names from our own members in every local government for skill acquisition program that is going to take place, and already they have started. We really appreciate that gesture. And we also appreciate the effort of all the contributing partners who in one way or the other support to make sure that this program held. We really appreciate them. We pray and wish everybody a safe journey back to his various destination. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba gayyata ake yi ba, abu namu, ko ba haka ba, maganin a kwaɓe mu. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Alhaji Shehu Sarkin Fada S Fadan Gusau, tsohon shugaban kutaren Najeriya, shugaban kutaren Afirka yanzu, da kuma ɗaya daga cikin members 22 masu ɗauke da duniya akan harka ta ciwon kuturta ko kutare, wanda muke da headquarter a Hawaii. A jama'a, yadda Malama Bilkisu Bawa ta yi bayani, alhaƙiƙanin gaskiya wannan magana ta tana taɓa zuciya. Domin duk wanda an musaki Na rantse da Allah, ko in ce mai buƙata ta musamman da Turawa ka cewa yanzu. Mu musaki mun ka sani, don haka Allah ya kira mu musakai. Innama sadaqati lil fuqara'i wal masakin, ko ba haka ba?
Haka ne, Allahu Akbar.
Saboda haka mu musakai, ce mana musakai ba haramun ba ne, don Allah ya kira mu haka. Ko ba haka ba? Ba laifi ba ne. To mu musakai ko masu buƙata ta musamman, alhaƙiƙanin gaskiya Allah ya yo mana, bayan ya yo mu cikin mutane sai ɗan juya mana wasu 'yan gaɓoɓi, amma kuma sai sa muna zuciya ta daban da waɗanda Allah ya yo normal. Wallahi ba ka sanin haka sai ka shiga cikin musakan. Domin ina iya tunawa a tsohon gwamnan Nasarawa ya mu yi symposium da shi a Abuja, yake ba da labarin cewa wallahi miloniya ne, bai taɓa sanin musaki na cikin lalura ba. Yana miloniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da shi musaki, ya mai da shi kurma. Ya ce wallahi sai da ya koma kurma ya gano cewa musaki ko mijin daɗin da yake, billahi lazi akwai wani ƙasa, akwai na ƙasa sosai. To ban cika ku da surutu, wani bayani ne nake son in yi da ku dangane da donation. A shekara 4 ko 5 da suka wuce, NGO namu wayanda suke supporting namu su ne The Leprosy Mission Nigeria. Mun zauna da su, mun yi meeting da su, mun tattauna, na yi masu magana dangane da irin bukatun da muke buƙata na. Kuma alhamdulillahi sun shigo sun yi. Can abun ga tashar Magami sun shiga, na gaya musu ga halin da ake ciki. To dan toilet kawai ne sun kai ƙoƙari sun ka gina. To yanzu kuma muna cikin wannan meeting na ji an yi magana akan donation. To ba Leprosy Mission ba yanzu. Ƙungiyarmu ta kutare, don in nuna mu jama'a cewa ko yaya kake, kana da 'yancin ka taimaka kuma Allah ya baka lada. Duk yadda kake. Saboda haka ƙungiyoyinmu na musakai su ma su shigo ciki. Mu za awa, amma kuma mu ba da namu gudunmawa. Na buga ma shugabanmu na ƙasa waya na IDEA Nigeria, Integration, Dignity and Economic Advancement. Wannan association ne na people affected by leprosy. Na ce ga donation ɗin muke buƙata, don Allah in akwai wani abu ko kaka yake da Allah ɗan tsaburo a taimaka. Ya ce to ya yi godiya, ya ce yana gaida kowa, kuma wannan ƙungiya tamu ya ba da, mun ba da donation na 10,000. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo waɗanda za su mai da wurin ga kamar ƙasar India. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.